Assalamu alaikum mai saurari, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan littafi mai suna Sirrina, wanda marubuci MD Asnanic ya rubuta. Idan mai saurare bai manta ba, mun tsaya a daidai inda motar amarya ta doshi wurin dina tare da motocin da ƙawayenta suka shiga. Har muke jin cewa a cikin motar amarya ƙawayenta suna yaba mata yadda ta yi sa'ar miji. Da kuma Anti Laila wadda ke bayan motar tana wasa da wayar hannunta ba tare da ta tanka cikin firarsu ba. Don haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya, amma kafin mu ci gaba, ku daure ku agaza ku taimaka ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa a kan YouTube channel ɗinmu da ke kan manhajar YouTube mai suna Najmat TV. A cikin wannan channel ne za mu dinga kawo muku wannan littafi da kuma sauran shirye-shiryenmu wanda suka hada da littattafai na ilmantarwa da kuma na nishaɗantarwa. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Marubucin ya ci gaba da cewa da misalin ƙarfe 8:10 daidai na wannan rana, motocin amarya da na angwaye suka yi fakin a farfajiyar Blue Breeze Event Center da ke unguwar Mai Gero na Rayu Kaduna. Duk wani dangi da 'yan uwa da abokan arziki da ya kamata su zo wurin nan, a yanzu motarsu tana fake a farfajiyar wurin. Matsakaicin hall ne mai ɗaukar mutane 300, yana da hawa biyu sama da ƙasa. Ya samu tagomashin decoration mai matuƙar ƙayatarwa daga ƙwararrun decorators. Kallo ɗaya za ka yi wa ɗakin taron ka tabbatar lallai wannan bikin manya ne ake yi, an shirya masa sosai. Mutanen wurin suna zaune kan kujeru wanda aka yi musu shirin round dinner, kowa da kayan makulashe a gabansa. Daga gefe kuwa a kan step DJ ne da kayan sautinsa yana ta faman canjin waƙoƙin soyayya masu saisaita zuciya domin sharar fage kafin a fara program. Daga tsakiyar step ɗin kuwa wata rantsatsiyar royal ce ta zaman mutum biyu an ajiye ta a wurin wadda aka tanada domin zaman amarya da ango. A wannan lokacin mutanen da ke da'irar kowane tebur sun fara cin abin da aka ajiye musu na makulashe. Haka zalika suna shan manyan drinks ɗin da aka ajiye a gabansu. Masu rangaji da kai domin daɗin kiɗa suna yi, masu girgiza ƙafa ma suna yi. MC ya hau kan step ɗauke da zungureriyar takardar ajanda ta program ɗin taron a hannunsa. A ɗayan hannunsa kuwa yana riƙe da wireless microphone. Ya kalli kowa da kowa sannan ya fara magana cikin barkwanci da zalaƙar harshe irin ta ƙwararrun MC ya ce, "Aha, assalamu alaikum jama'a, kamar dai yadda kuka sani sunana MC Babatu." Ya canza wa sifikar hannu sannan ya ci gaba da cewa, "Allah ya yi yau ni ne zan jagoranci tafiyar da wannan biki tun daga bidaya har zuwa nihaya." Jin haka ya sa hankulan ilahirin mahalarta taron nan ya koma kan step. Babu shakka tun daga gabatarwa MC ya fara riƙe taron da kyau. Ya ɗan yi tafiya zuwa gefen dama a kan step ɗin sannan ya ci gaba da cewa, "Mu ɗan ƙara haƙuri, nan ba da daɗewa ba waɗanda ake taron domin su, wato amarya da ango, za su bayyana a kan wannan dandamalin." A daidai wannan lokacin Haidar ya shigo cikin hall ɗin kai tsaye ya nufi kan step wurin MC. Yana zuwa ya jawo hankalin MC ɗin tare da yi masa raɗa a kunne. Yana gama faɗa masa abin da zai faɗa masa ya sauka daga kan step ɗin ya nemi wuri ya zauna a cikin audience yana kallon su. MC ya dawo da hankalinsa zuwa ga jama'a ya ce, "Labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu nan aka sanar da ni cewa masu gayya da aiki suna tare da mu a wannan wuri. Yanzu haka a ɗan buɗa musu hanya domin yanzu zan gabatar da su zuwa mazauninsu." Yana gama faɗin haka ya waiwaya ya kalli DJ sannan ya ce, "Amma kafin nan DJ, ina so ka sanya min waƙar amarya da ango mai saisaita zuciya na saƙon 2 kacal." DJ ya saki sautin waƙar Hamisu Breaker mai taken Jarumar Mata har na tsawon minti 2. MC ya dakatar da shi da faɗin, "Yauwa DJ, track over, track over, aikinka yana yin kyau." Bayan DJ ya tsayar da waƙar, MC ya ci gaba da cewa, "Jama'a ga sunan fa, ga sunan fa, ga sunan fa." Nan take hankalin kowa ya koma kan hanyar da amarya da ango suke biyowa zuwa kan step. MC ya ce, "Da Allah kowa ya miƙe tsaye don girmama amarya da ango." Yana rufe baki ilahirin jama'ar da ke hall ɗin suka miƙe tsaye. Shi kuwa DJ me zai yi in ba sakin wata sassanyar waƙa ba? A lokacin waƙar Indiya ya sanya ta fim ɗin Ashiki mai taken Tuhiye Mujhko Bata De.
Waƙar na tashi, amarya da ango suna biyo hanya tare da abokai da ƙawaye masu take musu baya. Ko hasadin iza hasadin ya gansu a wannan lokacin sai sun burge shi saboda yadda suka sha ado na kece raini. A daidai lokacin da amarya da ango suka ƙarasa wurin zamansu, MC ya sake cewa, "DJ, canza musu waƙa ta soyayya mai sa natsuwa." Nan take DJ ya sauya wannan waƙar da ke tashi da waƙar Kal Ho Naa Ho, wacce ita ma waƙar Indiya ce mai sanyi matuƙa da kuma daɗin saurare. Bayan sun zauna, MC ya duba takardar hannunsa sannan ya ci gaba da magana. Ya ce, "Kamar yadda addini ya tsara, kowane taro in har ana buƙatar albarka a cikinsa, yana da kyau a buɗe shi da addu'a. Wannan dalilin ne ya sa ajandar mu ta fara da buɗe taro da addu'a. Saboda haka za mu kira babban aminin ango, wato Faruk Mai Tashi, don Allah idan yana kusa ya zo ya buɗe mana wannan taro da addu'a. A tafa masa." Gaba ɗaya hall ɗin ya ruɗe da tafi. Daga ɓangaren Faruk kuwa tasowa ya yi cikin hanzari, yana zuwa ya ansa microphone ɗin daga hannun MC. Ya fara addu'a a zuciyarsa, can da ya kusa shafawa sai ya bayyana ta a fili, ya ce, "Yadda muka zo taron nan lafiya, Allah ya sa a yi shi lafiya, kuma kowa ya koma gidansa lafiya. Subhana rabbika bil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin." Yana gama faɗin haka ya shafa hannunsa a fuskarsa. Haka zalika kowa na wajen ma ya shafa. Faruk ya koma wajen da ya baro ya zauna yana ci gaba da kallon programs. Bayan MC ya ansa abin magana, ya ci gaba da cewa, "Yanzu kuma zan gabatar muku da uwar iyaye, Hajiya Umma, giwar mata, ɗaya tamkar dubu, mahaifiyar ango, domin ta yi wa baƙi maraba da zuwa wannan shagali mai ɗimbin ƙayatarwa. Don Allah a tafa mata." Gaba ɗaya hall ɗin ya cika da tafi rab rab rab. Hajiya ta fito daga wajen zamanta tana sanye da atamfa mai launin bulu. Ta ɗaura wani gwaggwaro irin na manyan mata. Ta taho cikin ƙasaita. Kai da ganin ɗumbin dukiyar da ke jikinta a matsayin sutura, ka san masu gidan rana sun yi rana a wajenta. Ta hau kan step tare da ansar abin magana daga hannun MC. Ta gyara tsayuwa daidai, ta fuskanci jama'a da ke cikin hall ɗin, sannan ta fara magana da cewa, "Kalaman da harshe na zai iya furtawa sun yi matuƙar gazawa wajen bayyana ɗimbin farin cikin da zuciyata ke ɗauke da shi a wannan rana." Ta ɗan sauke numfashi tare da kallon wani ɓangare na wajen da ke da cincirindan jama'a. Ta ci gaba da cewa, "Hakika abin alfahari ne ga kowace uwa ganin ranar auren ɗanta. Saboda haka ina yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya nuna min wannan rana ta auren ɗana." Shirin da ta ɗanyi ya ba jama'ar wurin damar ruɗewa da tafi, wasu har da shewa. Bayan tafin ya tsaya, ta ci gaba da cewa, "Tun daga kan manyan baƙi da ƙawayena da 'yan uwana da dangin amarya da kuma abokan ango da ƙawayen amarya da ma wanda baya ɗaya daga cikin waɗannan da na ambato amma ya samu halartar wannan biki, ina yi muku barka da zuwa. Da fatan yadda kuka zo taron nan lafiya, Allah zai mayar da kowa gidansa lafiya. Na gode, na gode." Ta miƙa wa MC abin magana. Nan take gaba ɗaya hall ɗin ya ruɗe da tafi domin ta yi matuƙar burge jama'a ba kaɗan ba. A lokacin da take sauka daga kan step ɗin domin ta koma wurin zamanta, a wannan lokacin MC ya ci gaba da cewa, "Kafin mu je ajanda ta gaba, zan yi muku albishir da cewa gagarumin mawaƙin nan ne zai nishaɗantar da mu a wannan biki, wanda ya samu lambobin yabo daga ko'ina a faɗin ƙasar nan da kuma ƙasashen da ke maƙwabtaka da wannan ƙasar tamu. Ba kowa ba ne face mai muryar kanari, mai sassanya zuciyar masoya da kalamansa, fasihi Umar M. Sharif." Nan take hall ɗin ya ruɗe da tafi ana ta shewa don an ji abin da ya faɗi. Ya ci gaba da cewa tare da shi akwai matashin mawaƙin nan Baban Soyayya da kuka fi sani da MD Asnanic. Hall ɗin ya ƙara rincaɓewa da tafi a karo na biyu. Amma kafin mu gabatar muku da mawaƙan namu, zan ba amarya abin magana don jin wane ne Muktar a wajenta, wato angonta.
MC ne ya faɗa haka, sannan ya waiwaya ya kalli inda amarya take, ya ci gaba da cewa, amarya, cikin 'yan ƙwararren kalmomi za ki iya faɗa mana wane ne Muktar, wato angonki, a wajenki? Ya miƙa mata abin magana. Naja'atu ta ansa abin magana a tsanake tare da miƙewa tsaye. Ta kalli mutanen da ke dankame a cikin hall ɗin, sannan ta juya ta kalli MC ta ce, da a ce dama ka bani in rubuta littafi mai girman mujalladi guda akan Muktar, to da lokacin zai fi isata, amma duk da haka ba zan gaza faɗin kaɗan daga cikin abin da ya samu ba. Ta sauke numfashi ta kalli jama'a, sannan ta ci gaba da cewa, ba kowa ba ne Muktar face wani mutum mai kyawawan ɗabi'u ababen yabo. Muktar ya amsa sunansa na ɗa namiji ko kuma miji na gari, irin mijin da kowace mace take mafarkin samu, domin ya mallaki waɗansu abubuwa kamar haka: tsoron Allahnsa irin na Annabi Ayuba ne, gudun duniyarsa irin na Annabi Isa ne, kamalarsa irin ta Annabi Adam ce, kyawun surarsa kuma irin na Annabi Yusuf ne, ɗabi'unsa kuwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake koyi. Ta kalli MC ta ci gaba da cewa, MC, faɗa min, yanzu duk duniya akwai matar da ba za ta yi burin samun miji irin nawa ba? MC ya bata amsa da cewa, ina, babu wannan matar. Naja'atu ta yi murmushi, sannan ta kalli jama'a ta ce, to wannan shine Muktar kuma mijina na har abada. Tana gama faɗin haka ta miƙa wa MC abin magana. Nan da nan hall ɗin ya rikice da wani irin aringizan tafi da shewa. Yadda mutanen ke hargowa za ka fahimci lallai Naja'atu ba ƙaramin burge su ta yi ba. Cikin farin ciki MC ya ce, wonderful, lallai Naja'atu kin yi dacen miji. Ya gyara tsayuwa tare da ci gaba da magana. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan hannanta abin magana zuwa ga ango domin ya rama wa kura aniyarta, wato shi ma ya faɗa mana wace ce Naja'atu amaryarsa a cikin 'yan ƙwararan kalmomi. Ya miƙa wa Muktar abin magana. Muktar ya ansa abin maganar tare da miƙewa tsaye, ya matso gaban step kaɗan, ya fara da cewa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda aka bashi mace ta gari, babu shakka an bashi rabin jin daɗin duniya. Bari ku ji wace ce Naja'atu. Ya sauke numfashi tare da gyara rukun abin maganar da ke hannunsa, ya ce, ita ce wadda ladabi da biyayyarta ke tuna min da Rabi'atul Adawiyya, haƙuri da kawaicinta suke tuna min da Fadimatu Zahra'u, himmarta wurin neman ilimi da ibada suke tuna min da Aisha Humaira, kulawarta akan miji ke tuna min da Khadijatul Kubra. Samun mace kamar Naja'atu a matsayin matar aure daidai yake da samun aljanna a gidan duniya tun kafin a je lahira. A wannan karan ma gaba ɗaya ilahirin hall ɗin babu wanda maganganun Muktar ba su ratsa masa zuciya ba, yana rufe baki wajen ya kaure da tafi raf raf raf. MC ya ansa abin magana yana bayyana farin ciki, ya ce, she must be decent bride of the year. Ni kuma rikita ne. A cikinku na rasa tantance waye ya fi yin sa'ar abokin zama. Anyway, zan iya kiran ku da 'yan baiwa. Ya kalli takardar hannunsa sannan ya ci gaba da cewa, yanzu ajandar mu ta gaba ita ce gabatar muku da mawaƙin namu mai zamani, gwarzon gwaraza, mawaƙin mawaƙa, wato Umar M. Sharif. A ƙara tafa masa don Allah. Umar M. Sharif ya taso daga inda yake tare da 'yan rakiyarsa, ciki har da MD Asnani, wanda shi zai yi waƙar amarya da ango. Suka hau kan step ɗin gaba ɗayansu. Umar M. Sharif ya ansa abin magana daga hannun MC ya ce, ina taya ango da amaryarsa murnar samun mace ta gari. Haka ke ma amarya ina taya ki murnar samun miji na gari. Zan so idan na fara ku tashi ku taya ni takawa. Ya waiwaya ya kalli DJ ya ce, DJ, in ka shirya mu je zuwa. Nan take DJ ya rikita hall ɗin da waƙa mai taken Naja'atu Amarya Muktar Ango. Nan fa mawaƙin ya fara gabatar da performing ɗinsa cikin burgewa da ban sha'awa. Amarya da ango suka taso suna ɗan taka rawa. Habawa! Zo ka ga yadda dangi da abokan ango suka taso suna watsi da naira daga cikin kuɗin da ake liƙawa har da dala, wanda abokan ango ke watsawa. Lokacin da Laila ke watsi da naira ta je jikin kunnen Muktar ta yi masa raɗa a kunne.
Nan take karsashinsa ya gudu, duk ya bi ya yi sanyi, jikinsa ya yi sakaka. Hakan ya faru ne saboda maganar da ta faɗa masa a kunne. Ita kuwa ko a jikinta ta yi burus ta ci gaba da watsi da naira tana yi masa liƙi. Haka Umar M. Sharif ya ci gaba da riƙe wannan fili na tsawon wani lokaci, sannan daga baya aka ba MD Asnanik fage, shi ma ya yi tasa bajintar. ‘Yan uwa da abokan arziki ba su fasa watsi da naira ba har sai da ta kai kan step ɗin ya cika da kuɗi babu masaka tsinke. Bayan mawaƙan nan sun tsagaita da performing, sai suka koma wuraren zamansu suka zauna. Nan take MC ya ci gaba da cewa, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu gabatar da ajanda ta gaba. Kafin ya rufe baki, Muktar ya katse shi ba tare da ya ƙarasa faɗin abin da zai faɗa ba, ya yi masa alama da cewa yana son yin magana. MC ya fahimci abin da angon yake nufi, sannan sai ya ce, to jama'a, ango bai gama jawabi ba, watakila amarya za ta ƙara shan wani yaban ne. Ya miƙa masa abin magana. Muktar ya ansa abin maganar, ya miƙe tsaye, jikinsa a sanyaye, fuskarsa babu annuri, ɗauke da matsananciyar damuwa, zuciyarsa tana cike da taraddadin abin da zai aikata mai cike da dana sani a wannan lokacin na inna naha. Ya kalli Naja'atu ya ce, Naja'atu, tashi. Amarya ta miƙe tsaye tana gyara jikinta. Muktar ya riƙe abin magana, hannunsa na rawa, muryarsa na fita da ƙyar, ya ce, ki yi haƙuri Naja'atu, na sake ki saki ɗaya. Wayyo Allah na! Nan take kowa ya ɗauke wuta ɗuf. Ba wanda a cikin wajen nan baya jin cewa ba mafarki yake yi ba. Komai sai da ya tsaya cak, hatta labulayen da iska ke kaɗawa na cikin ɗakin taron sai da suka tsaya cak. Amarya kuwa tuntuni ta daɗe da zubewa ƙasa sumammiya. Anti Laila, yaya amarya, cikin zafin nama ita ta fara motsawa ta hau kan step ɗin ta gaura wa ango mari tana faɗin, macuci, azzalimi, ka cuce mu. Kafin ta rufe baki ita ma sai ta ji saukar mari daga ɗayan ɓangaren na cikin 'yan uwan ango. Kafin ka ce me, rikici ya ɓarke tsakanin 'yan uwan amarya da 'yan uwan ango mata. Babu abin da kake ji sai ƙarar jifa da kujeru da kuma harguwar mutane. Abokan ango da sauran mazan da ke wurin suna ta ƙoƙarin raba rigimar. Da ƙyar suka samu suka raba rigimar, 'yan uwan amarya suka kwashe ta suka fita da ita. Kowa ya kama gabansa, jiki a sanyaye, abu dai bai yi daɗi ba. A gidansu ango cikin falon Hajiya Umma, da ƙarar saukar marin da ta sauke wa Muktar a kumatu za ka fara cin karo. Yana gabanta ne a tsaye cikin shigar angwanci, ko cire kayan bai yi ba, ya dafe kumatunsa cikin jin zafi da raɗaɗi. Cikin fushi da matuƙar azalzala Hajiya Umma ta ce, wannan wani irin dabbanci ne da rashin hankali, ko ka fara shaye-shaye ne ban sani ba. Ya yi shiru, banda aikin zubar da hawaye daga idanuwansa babu abin da yake yi. Ta ci gaba da cewa, yanzu da ka yi mata wannan wulaƙancin a gaban jama'a, me kake nufi? Na fasa aurenta, ya faɗa a taƙaice. Ka fasa? Eh, na fasa. Saboda ne? Haka kawai. Ƙarya kake yi wallahi, sai ka faɗa min dalilin da ya sa ka fasa aurenta kuma ka sake ta ana cikin gudanar da sha'anin bikinku. Wannan ai abin da hankali ba zai ɗauka ba ne, Umma ta faɗa cikin tsananin fushi. Cikin sanyin murya Muktar ya ce, Umma, idan na faɗa miki dalilin, daga ke har ni ranmu sai ya ɓaci matuƙa fiye da sau 1000 a yanda ya ɓace yanzu. Gwara ki bar min sirri na kawai. Wato ba za ka faɗa min ba kenan? Umma ta tambaye shi cikin fushi. Ya ci gaba da cewa, Umma ki haƙuri, ba zan iya fallasa wannan sirrin ba. Yana faɗin haka ya wuce ya bar ta a wurin tsaye ba tare da ya tsaya sauraron abin da za ta ci gaba da cewa ba. A gidan su Naja'atu kuwa abin ya fi haka rincaɓewa. Hajiya Bilkisu, mama amarya, da Anti Amina suna tsaye a kanta suna tuhumarta bayan ta farfaɗo. Yayin da ita kuma Naja'atu take zube a ƙasa kan kafet tana wani irin kuka mai cin rai. Cikin faɗa Hajiya Bilkisu ta ce, ba za ki faɗa mana abin da kika masa ba ko?
Naja'atu ta ɗago jajayen idanuwanta cike da hawaye ta ce, Hajiya, wallahi tallahi babu laifin da na yi masa. Takaici ya hana Hajiya Bilkisu ci gaba da magana, ta yi shiru tana ci gaba da girgiza kai da ciza leɓe. Anta Amina ta ce, amma kuwa Muktar bai fara shaye-shaye ba kuwa? Ko kaɗan, Muktar ko gora baya ci, ban taɓa ganin saurayi mutumin kirki kamar Muktar ba. Naja'atu ta faɗa haka cikin kuka. Hajiya Bilkisu ta ce, to ai kuwa lamarin yana da matuƙar ɗaura kai, me ya canza Muktar farar ɗaya haka? Ni dai ba na raba ɗayan biyu. Tabbas Muktar ya fara shaye-shaye. In banda ɗan shaye-shaye ko mahaukaci, waye zai saki amaryarsa ana cikin shagalin bikinsu? Anta Amina ce ta faɗi haka. Naja'atu ta ɗaga kai ta kalle ta, ta ce, ku daina yi masa wannan zargin, wallahi Muktar mutumin kirki ne, ban san shi da wasu munanan ɗabi'u ba, hasali ma ban ganin laifinsa akan abin da ya faru. Nan take Anta Amina da Hajiya Bilkisu suka kalli juna cikin tsananin mamaki. Tunda kuwa kin nuna ba laifinsa bane, ashe laifin naki ne. Ki faɗa mana me kika yi masa dan ubanki. Hajiya ta faɗa haka a harzuƙe. Najatu ta ƙara cewa sannan ta ce, wallahi wallahi ban yi masa komai ba, kada ku zarge ni da abin da ban aikata ba, ku yarda da ni. Dole kuwa ki sa kanki a cikin zargi tunda ba za ki faɗa mana abin da ya faru tsakaninku ba, in ji Anta Amina. Naja'atu ta ce bata ce komai ba, ta ci gaba da aikin kuka. Su Hajiya Bilkisu suna cikin halin tuhumar Naja'atu kan abin da ya faru, sai ga Laila nan ta fito daga cikin ɗakin da take, wato cikin ɗakinta, da kofin shayu a hannunta tana jujjuyawa. Tana sanye da ƙananan kaya waɗanda suka ɗama jikinta sosai, babu wata alamar damuwa a tare da ita. Tana zuwa ta nemi wuri ta zauna a kan kujera tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ta taɓa fuska sannan ta ce, to ku rabu da ita mana, tunda a gaban kowa ya nuna baya santa. Ai ba a dole, abun ba dole bane. Ni ban ga dalilin da namiji zai mun irin wannan cin kashin ba, kuma in ci gaba da ganin farinsa ba. Naja'atu ta miƙe cikin takaici tana kuka, ta bar falon, ta nufi cikin ɗakinta, ta bar su a nan. Suka bi ta da kallo kawai ba tare da sun ce mata uffan ba. Laila ta ja dogon tsaki ta ci gaba da juya shayinta. Washe garin ranar da misalin ƙarfe 7 na safe, Faruk ya yi fakin a ƙofar gidansu Muktar. Suna tsaye shi da Muktar ɗin yana yi masa magana cikin fushi da ɓacin rai. Dukansu suna jingine a jikin mota. Faruk ya ce, ka bani kunya wallahi Muktar, ka zubar mana da mutunci a bainar jama'a. Ka san iya adadin mutanen da ka yaudara kuwa? Ka san iya adadin mutanen da ka ci amanar su kuwa? Barbatun maganar Naja'atu, ka yaudari iyayenka, haka zalika nata iyayen. Mu ma abokanka ka yaudare mu. Me yasa sai a wannan lokacin a wajen taron bikin ku zaka yi wannan ɗanyen hukuncin? Me yasa baka nuna mata ka fasa aurenta ba tun tuni sai da aka zo wannan matakin? A sanyaye cikin yanayi na ban tausayi, Muktar ya ce, kai ma ka san ba zan aikata haka ba ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Haka ne, na sani, kuma duk dalilin da zai sa ka yi haka ba ƙaramin dalili ba ne. Faɗa min abokina, me yasa ka yi yin haka? Faruk ya faɗi cikin lalama da tausasawa. To masu saurare, don jin amsar da Muktar zai ba Faruk, sai a tara a cikin karatu na uku idan Allah ya kai mu. Majishin cewa Muktar zai faɗa wa Faruk dalilin da yasa ya saki Naja'atu a wurin Dina. Don haka ku biyo mu a karatu na gaba don jin dalilin da yasa Muktar ya saki Naja'atu a wajen Dina. Naku MD Asnanic, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa a YouTube channel ɗinmu mai suna Najmat TV. Najmat TV tasha kuce, tasha kace, tasha ta ce, tasha kowa da kowa ce.
Wuta ta suna ruri, jinin jiki ya gau.